Wasu sun ce a sharuɗan hijabi guda takwas ne, wasu suka ce a sharuɗan hijabi guda bakwai ne. Kaga maganganu nawa? Uku kenan. To mu ɗauki magana tsakiya. Mu ƙyale takwas, mu ƙyale 11, sai mu dawo bakwai. Ai bakwai a tsakiya ko? To mu ɗauki bakwai dai, iyayen mu mata su jiya, mu tuna musu. Ba zuwa za mu yi da nisa ba, wancan ai wannan karatu wanga sai shekara. Akwai buƙata ce mace musulma ka Allah ya sauka mana. Sharaɗi na farko daga cikin sharuɗan hijabi shine ya rufe dukkanin jikin mace. Sharaɗi na farko kenan, mama kina ji ko kaka kina ji? Ya rufe dukkanin jikinki ko ina inda mai Izziya ya faɗa, in banda huska da tafin hannu, tun daga kanki har diga diganki in kina tafiya ba a ganin ƙafafunki. Shine sharaɗi na farko. Hijabin da duk ya tsaya ga ƙugu ko ga cinya ko ga gwiwa ko ga ƙwauri, ƙwaurinki waje, tafin ƙafa waje, shikenan ba a musulunci ba hijabi ba ne. Da ke da ta fita tsirara duk guda ne. In kika yi sallah da shi, sallah bata inganta. Shine sharaɗin. Kaga ana cikin matsala ko? Shine tun bai karatu ba, bai saura, sai ga duk ya kure manejin imani da yi ma Allah da'a. Da an zo magana hijabi za ga a ca ashe ma kai duk sallar da ma muka yi musu mama ashe duk babu ita. To da wannan ne in har hijabin ba ki iya kai har ƙasa ya rufe miki tafin ƙafafunki, to in ya tsaya daidai idon kafa sai ki samu socks, sai ki sa abinki. Shikenan ga hijabi nan daidai idon kafarki, tafin ƙafafa ga socks ɗinsa, bai taɓin ƙasa, ga shi cik kuma ga safa. Shikenan in za ki tsallake wata gota, wasu 'yan ruwan da sun ka biyo kin kaɗan ja hijabi, daman safar ke har ga gwiwa take. Safan mata ana samun wadda take kaiwa har ga cinya ma. Shikenan za ki shiga agwagwa kin ɗan ɗage hijabi, mota za ki shiga kin ɗan ɗage hijabi don ki zala. Oh, wayannan samarin da ka taruwa suna kallon matan mutane ana jiran a ga kaza, kina ɗagewa safa ne, ba mai ganin ki. Za ki hau mashin haka, za ki yi kaza haka, ba wani abu. Kamar kina iya a ya ja ƙasa ba wani abu ba ne, ya ja ƙasa har zira'i guda shi a ƙoli. In ya wuce hijabi to hijabi, in ya wuce zira'i guda mai jan ƙasa to yanzu ya zama na bidiya. Haka Nabi faɗa a hadisin Ummu Salma. Sharaɗi na farko kenan, hijabi ya rufe dukkan jiki tun daga saman kai har ƙasa. In ba ki iya ya kai ƙasa shine aka ce ki sa socks. Socks ba cewa aka yi dole a sa ba. In hijabi na ja ga ƙasa ya rufe ƙahu da takalminki da tafin ƙafa ba a gani yayi. Musamman a samu zira'i guda na ja ga ƙasa. To ke shi ke kamar namiji ne wanda tufafi ne suke rabe ƙwauri. Ya ƙure maneji ne a tufafi, ke ma kin ƙure manejin ki a hijabi. Sharaɗi na biyu, kada ya zamo yana da ado, kwalliya da kai ne. Allah ya kuna zinatun fi nafsi. Shi hijabin da kai ne, yadin hijabin, shi hijabin kai ya zamo yana da ado da kwalliya. Ko ya kai ƙasa tun daga kanki har ƙasa, in yana da ado da kwalliya shikenan babu hijabi. Kaga abin da yayi mata ke yi, yadin hijabin ma yanzu wani mai filawoyi mai ɗauka hankali shi ake gani. Ba wai ba a kare ma kaza ke ba, shi ma da kai ne ado gare shi. Zero mama, da ke da wadda ta fita babu hijabi, daga ke sai riga sai zane guda kuke a musulunci. Shi ne sharaɗin. Kaga yadin hijabi da duwatsu, hijabi duk da duwatsu, stones, kaji ta ce mai stone ne kaso. Ba hijabi ba ne musulunci wannan, babu ado gare. Gida kika sawa kima mai gida kwalliya, ko wasu abokan ki za su zo, ko ƴan uwa za ki tarbe su da ɗan fashion hijab ɗinki, ɗan bakin kugu da wasu ƴan duwatsu da wasu lace da wasu lezojoji da sauransu. Kina tarban su la kaza, za ki fara ba su kaza, sai ki cire abinki ki aje. Ba a hita da shi, ba a sallah da shi. Allah ya sawaka. Sharaɗi na uku shine kada ya zamo sharaf-sharaf. Kada ya zamo sharaf-sharaf, ma'ana kada ya zamo mara kauri. Kada ya zamo mara kauri. Ya zamo mai kauri. In ya zan bai da kauri, to duk abin da aka kasan jikinki, kasan hijabin, za a yi me? Za a gan shi.
To ba a son haka ne. Ai hijabin ana son ya kare duk ado da kwalliya da kin kai ne ka a gani. To zan yadin hijabi bai da kauri, in kin sa shi duk abin da a ƙasa ne ana gani, shi ma bai yi ba. Ba hijabi ba ne. Kai ya zamo yadin hijabi, kai ya zan sharaf sharaf, ya zamo kenan mai kauri, ta yadda ko ba ki da riga ba a iya sanin ba ki da riga don kauri gare bai shoyi ba a ganin jikinki. Ko ku yanzu ba ruwanku, sharaf sharaf ɗin kuke biɗa. Sharaɗi na huɗu, kada ya zamo mai turare. Allah ya kuna mubakharan aw mu'attiran, kai ya zamo an samu mi turare. Duk waɗannan sharuɗa guda bakwai ya cika su, sai amma yadin hijabi, shi hijabi an feshe shi da turare, ko an jefa mai turaren kaɗin na a akwati ya ɗau ƙamshi, sai kuma ki ɗauko ki sa, a shi kenan. A musulunci ba hijabi ba ne. Ba a fesa mai hijabi turare, sai dai na zama gida wanda zaki yi mai gidanki kwalliya da ado da shi. In yana sha'awa ki rinka sa fashion hijab shi ke birge shi, to shi kina iya sa mai. In kin iya ki tsoma shi cikin bokitin turare ki cire. Gida kike ba wani abu. Sharaɗi na biyar, abin nan, a kada ya zamo kama da tufafin maza. Allah yushbihu siyabar rijal, kada ya zamo kama da tufafin maza, ma'ana kada ki ɗauko yadin da shi wanga yadi an san na su wane ne, maza ɗaya ka sashi ki ce a muke hijabi da shi, ba wani. Ba a yin haka ne. Kake bi yadin da an san wanga yadi shi na maza ne, maza sun sani, mata sun sani, kuma a ɗinka miki hijabi da shi, ba a yi. Sharaɗi na biyar kenan ko? Sharaɗi na shidda, Allah ya kuna fihi israfun, kada ya zama akwai ɓanna ga hijabi. Yadin hijabi gashi da kauri gashi da komai, amma nawa duk yadi guda? 10,000. Ke ko mata executive ba na isa ba ne. Ba a yin haka ne. Ba na ɓanna ba kai, ba a ɓanna. Ba a yin wannan. Yadi huɗu ka kai miki ƙasa har ya ja ƙasa, sai ki sai yadi bakwai. Kin ga kin yi ɓanna. Ba a yin haka ne. Yadin hijabi duk yadi ɗaya 10,000, wa kin yi ɓanna, ba a yin haka. Sai ki dawo tsakiya, ba yabo ba fallasa. Na ibada ne wannan. Abin nan, sai sharaɗi na bakwai ko? Na bakwai shine Allah ya kuna libasu shuhra. Kada ya zama kuma yadi ne na shahara, yadi ne da kin kai don ki shahara, da an ganki an san yes, kin kai, ba a yin haka ne. Ba a ɗaukar lace na 50,000 ki ce a ɗinka miki hijabi da lesin 50,000. Ba a yin haka ne. Lesin dubu kaza a hijabi da shi, ba a yi. Kaga wannan yanzu ya zama na nuna shahara. Mun gane ko? To, sharuɗa nawa kenan? Bakwai. Waɗanda suka kawo takwas sai suka ce yadin hijabi an ya kuna fadfadan. Abin ka hijabi an ya kuna fadfadan, ya zama mai faɗi. Ba can an ce kai zama matsatse ba? A'a. Abin nan ya zama mai kauri. Ba an ce kai ya zama shara-shara ba? To ya zama mai kauri. Wasu suna kawo shi zaman kai ne, wasu kuma sai su ƙyale, tunda an ce kai ya zama shara-shara kenan mai kauri ya yi me? Ya shigo. To shi yasa su ba su sa shi. Sai a kawo makin wannan, sai su kawo kuma ya zamo mai me? Mai faɗi, an ya kuna fadfadan da na faɗa. Ya zamo mai faɗi, ba a yin hijabi mace. Fitted hijab, wanda kuke ce ma gawa a tsaye ku da kanku. Duk abin da ba daidai ba za ka ji. Gawa a tsaye hijabi gashi ya bi jikin mace gaba ɗaya har zuwa can ga kado komai ka ga mace kamar wata ninja. Wannan hijabin ba hijabi ba ne. A musulunci ba hijabi ba ne. Hijabi zai zama mai faɗi. Bai kama jikinki. Ba a ganin wurin da ke da tudu da rahi da inda ya tsuke da inda ya buɗe, ba a so a gani. Ya zama mai faɗi, kina ta rawa ciki. Lafiya lau. Kina ta juyawa ciki ba wata matsala. To haka yake yi. Shi ne cikon na takwas wanda suka faɗa a cire kar ya zamo mai kauri. Da aka ce kar ya zamo shara-shara kenan ya zamo mai kauri. To wannan ya zamo kuma mai me? Mai faɗi. To haka kun ga abin. Kun ji abin kai.
An ya kuna fadfadan, ya zamo mai faɗi. Ba a sa gawa a tsaye a yi sallah ko a fita, sai dai ki ma mai gida ado da shi ko abokanki mata. Yanzu ko shi kuke saye, yayi ake yi. Kaga mace tattankwahe, ba a musulunci ba hijabi ba. Allah ya tsare mu kuma Allah ya sauwaka. Don shi sun kasa mai suna gawa a tsaye. Saboda kaga ai gawa ba haka ake sa mata likafaninta ba, duk ya bi jikin sosai. Su da kansu suka kira ga gawa na tsaye don ga ta nan mamace cikin hijabi. To ba hijabi ba ne a musulunci. Iyaye mata, mun rage muku hanya ne, wannan kwantar ne, fihirisa ne kawai na littafin mun ka karanta muku inda abin yake, ba shi ba ne. Littafi kan sai watanni ko shekaru ko shekara sannan a ida. Sai a yi ƙoƙari a kiyamun sha magana wannan, illa duk muka zo ga gabar muna maimaita saboda abin ya zama ruwan dare, musiba ce babba. Musiba ce babba. Allah ya tsare mu, Allah ya sauwaka. To wannan shine. Wa alaikum assalam.
Mai wannan littafi ya kawo waɗannan
Eh. Sharuɗa a.